فأردنا أن يبدلهما ربهما منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزؤا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Sai ka ƙara aya ɗaya.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم.
Ya isa, ya isa aran
نعم.
Ya isa. Ai ka wuce ma. Dace yan kawai ne mai. Kamar yadda muke ta kariya, muke ta bayani akan Banu Isra'ila, su ne Jews, Yahudawa, ana faɗar ɗabi'unsu saboda kamar yadda muka sha faɗa, su ƙabilu ne wanda suna da tarihi kuma Allah ya musu ni'ima. A dukkan al'ummatan baya babu wanda Allah ya musu ni'ima kamar su. Al'umman Annabi alaihi salatu wassalam ita kaɗai ce ta yanzu ta fi su ni'ima.
Na'am.
Saboda haka sun samu ni'imomi da yawa, kuma sun san da wannan ni'imar a kanta ma suka yi cincirundu suka zauna gefen Madina suka taru. Suna da yaƙinin annabin nan ya zo nan gurin. Suna da yaƙini, ba san a ina dai za a haife shi ba tunda aikin Allah ne, amma suna da yaƙinin da Attaura da Linjila an gaya musu zai zo nan Madina, nan ne inda zai rayu, nan ne inda zai mutu. Saboda haka a nan zai samu ƙarfi, a nan zai yaɗa addini. Da Allah Maɗaukakin sarki fa'alul lima yuridu ne, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance daga cikin Larabawa. To da ya zama daga cikin Larabawa, da ya zama daga cikin Larabawa, da ya zama daga cikin Larabawa, sai rigingimunsu suka tashi.
Ɗan bashi ba su rubutun su ba su rubutu.
To shine Allah yake faɗan abubuwan da suka faru. In ka kalla a ƙur'anance, in ka kalla abun a ƙur'anance, mu'jiza ne kuma ayoyi ne da za su zama yana hudan wa mau'izatan lil muttaqina, kamar yadda ya faru hujja ne a kansu. To ni'imomin da Allah ya musu na baya shine Allah yake gaya mana. Saboda haka ita wa'annan ayoyin da ya ƙala Musa li qaumi inna Allah ya'murukum hatta an tazbahu baqara, kusan haƙi zuwa a fita ma'una, magana ake akan ɗungurungun ma'anar suratul baqara. Mun ce idan ka ce baƙaru shanu, amma idan ka ce albaqaratu ka sa alifi da lami, ka ce saniya ta musamman. So daga suratul baqarati sura ta saniya ta musamman, ba kawai an ce suratul saniya ba.
Sai ka zata kowace saniya gama gari wadda take nan. A'a, a nahunci an sa mata alifi da lami. Surar saniya ta musamman ita ce Suratul Baqara, suratul saniya ta musamman. To wannan ta musamman ɗin ita ce za mu yi bayani a kanta. Sannan malamai da yawa sun ce saboda a nuna muhimmancin iyaye bayan bauta ga Allah da imani da musulunci, shi sa aka kira wannan sura da Suratul Baqara.
Na'am.
Saboda ita baƙarar saniyar ta samu daraja ne saboda da ɗaukaka, saboda biyayya da aka yi wa iyaye. Ko mai saniyar mutumin kirki ne, darajar mutumin kirki ake samun ɗan kirki.
Na'am.
Darajar mutumin kirki ake samun albarka. Yanzu saboda mutum ɗaya Allah sai ya ruwa a garin nan duk kowa ya samu. Kaga an ci darajar wannan. Saboda haka wannan mutumin na kirki shine. Saboda haka malamai da yawa sun yi bayani. Ko abin da ake kira Isra'iliyat. Shi Isra'iliyat bayani da za a samu na littattafan Yahudawa kafin zuwan musulunci. Idan suka yi daidai da Ƙur'ani da hadisi, to dama mu annabi ya ce mana mu riƙi hikima ko a ina take. Idan ta zamana ta saba wa Ƙur'ani da hadisi da ijma'ul ulama, sai mu watsar, mu ce mu littafin ku ba abun dogaro ba ne a shari'ar musulunci. Hadisi da manza Ƙur'ani da ijma'ul malamai ya ise mu. Idan kuma abin ya zama abu ne mai ƙara imani ko mai sa a ji tsoron Allah, ya shiga ɓangaren targibi wa tarhib, shikenan sai mu ɗauke shi, shi ma mai amfani da shi. Saboda haka Isra'iliyat an mata hukunci uku. Abin da ya saba da ijma taron malamai da ya saba wa Ƙur'ani da hadisi, to watsar da shi ake, baya da amfani a gurin musulunci. Ba ma za a kawo da shi ba, ba za a rubuta shi a littattafan musulunci ba, ko an rubuta shi ba zai zama abun dogaro a musulunci ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ya yi daidai da musulunci da tsari da Ƙur'ani da hadisi, shikenan sai mu ƙara, domin annabi ya ce kuzul hikimata wala yadurraka min ayyi ayin karajat. Alhikimatu kuma dalatul mumini aina ma wajada ha akazaha. Hikima ko abun da zai amfani musulmi, abun cigiyar ka ne da ya bata, duk inda ka same shi ɗauki karataya. Saboda haka za mu ɗauka mai amfani da su, wanda zai zama zai sa mu ji tsoron Allah, mu ga ikon Allah, mu ga ayoyin Ubangiji, za su sa mu so mu ji daɗi, mu ji targibi na zuwa aljanna. Za mu faɗe su kuma za mu yi aiki da su. Idan aka ce kuma wannan mai tsoratarwa ne, ga wani abu da suka yi aka musu uba, zai sa mu kiyaye dokan Allah, shi ma za a ɗauka ya aiki da su. Saboda haka majority abun shi wannan Ƙur'ani ya kawo a dunkule ne, su kuma sun san meye hakikanin abun. Saboda haka sai aka yi ta cira daga maganganunsu da yawa. Akwai bayani wanda Hakamul Ƙur'ani ya yi, mujalladi 4, ya faɗi nasa ƙissar daidai wannan ayar a taƙaice. Ya ce ita wannan mai yana shi mai Hakamul Ƙur'ani mujalladi 4, an ce mujalladi kamar girman Ƙur'anin nan, in ka haɗa hudun nan shine ake cewa mujalladi 4 haka. Duk yayi ne akan ayoyin da suke da hukunce-hukuncen da suka samu fikihu ya warware. Da ya zo nan sai ce wannan ayoyin suna da mas'ala guda biyar. Mas'ala ta farko akwai mas'alar gado. Mas'ala ta biyu akwai mas'alar kisan gilla. Mas'ala ta uku akwai mas'ala ta biyayya. Shi me mas'ala ta huɗu akwai ɗaukan kiyayewar Ubangiji da Allah ya wa kansa yake wa mutanen kirki, ya yi a baya, a yanzu ma yanayi. Mas'ala ta biyar hujja ce ga Yahudawa da na da da na yanzu.
Tabbas.
Saboda haka ita ce ɗungurungun bayanin abinda wannan sura ta tattare wa'annan ayoyin. Saboda haka sai ya yi bayani, ya ce tana da wa'annan matsalolin guda biyar. To kowace in ka ɗauke ta bayani za ta ja mintuna. Saboda haka kowane za mu yi bayanin a cikin daga cikin abubuwan nan guda biyar, kamar yadda shi ma Ibn Kasir ya kawo a nasa, ya ce wannan ayoyin ya kasance a Banu Isra'ila akwai wani mutumi Mai dukiya ne, mai kuɗi, shi kuma bai da 'ya'ya ko ɗaya. Mai kuɗi ne, bai da 'ya'ya ko ɗaya. Saboda haka ɗan ɗan uwansa ne.
Na'am.
To ɗan ɗan uwansa kuma ya matsi ya baza ya ci gado, abin da ya dame shi ya baza ya ci gado, saboda ba mai cin gadon nan sai shi.
Yau.
Shi kuma ya ƙi ya mutu. Saboda haka shi ɗan sai ya mai wasici cewa kai wannan abin da za ka yi ma cin gadon nan ba lallai ba ne, zai iya wa kai ka mutu ka kai wahalar banza, a samu wani abu ma zuwa kashe ka. Gaskiya ka yi da wuri-wuri ka samu dama ka san yadda za ka yi. Shi ɗin sai ya mai wasici. Saboda haka sai ya yanke shawarar kashe wannan kawun nasa ne. Saboda haka ya lallaba ya kashe shi. Da ya kashe shi sai ya ɗauki gawarsa, gawar kawun nasa, sai ya ɗauka ya kai ta daidai wani gurin jama'u inda kama daidai kamar ran about ɗin nan kawai su ya aji.
Mm.
Kaga daga an tashi wayanda suke yayo plaza za a zarga cewa za a yi gawa a nan haka duka ɗan yayo plaza a je a kame su a ka'ida police haka za a yi.
Ƙwarai kuwa.
In aka samu kes daidai wanda yake sai an yi kwabarin duk wanda yake gurin a kama shi, ba za a bar shi ya fita ba sai an yi investigation a kansa. Saboda haka sai ya aje. Wani ma suka ce a'a, dama ƙauye ne tsakanin ƙauyuka biyu nan da nan, kowa suna da mashigarsa ana rufewa a wata ruwayar.
Mm.
Saboda haka da ya kashe sai ya ɗauke shi sai kai daidai ƙofa wa'yancan. Kaga zargi ya bar nan inda ya kashe shi ya koma inda yake kaza.
Mm.
Saboda haka wannan hida yasa suka ringa yaƙe ƙeniya, ko kuka kashe mana dan uwa, ba mu muka kashe mana ba. Ka san a kashe talaka la mushkila, za a ce kaddara ce, amma a kashe mai kuɗi to za a ga amfanin kuɗi.
Na'am.
Yanzu nan ma wani ɗan sanda zai ce a akwai investigation, yana zargin wannan gawar za a iya tafiya Ingila da ita. To da su ma tana gawar masu kasuwa ce za su samu. Saboda haka aka fara ai ina sai an gano ta yadda aka kashe shi. Saboda haka abin su yi zamana ba daga farkon kissa za ka ɗauka ba, sai dai ka ɗauka wa izqaltattum nafsan, ka tuna yayin da kuka kashe wani rai wanda kun kashe ran ya mutu, faddara atun fiha, kuna ku kuka kashe muna ba mu muka kashe ba, ku kuka kashe ba mu muka kashe ba. Sai aka samu ɗaya daga cikinsu mutumin kirki sai ce wannan ya za mu ringa musu akan kisa a cikinmu ga annabi mursali kalimullahi, a ce al'umma Annabi Musa, Annabi Musa kalimullahi a lokacinsa yana raye, a ce ana an kasa hukunci muna zubar da jini, mu je gurinsa. Sai suka tamu ma suka je. Saboda haka shine Allah a nan ya ce wa iz qataltum nafsan, yayin da kuka kashe rai, faddara atun fiha, wannan yana cewa ba ku ne, wannan yana ba mu ba ne, wannan yana dangana wannan, wannan yana ture wannan, an kasa samun waye yayi, waye zai ɗauka, waye zai kin ɗauka. Saboda haka sai Allah ya ce tunda kuka je kuka samu annabi, wallahu Allah mukhrijun, mai fitowa da abun fili ne, ma kuntum abun da ku kuka zama taktumuna kuke koyewa.
Na'am.
Su saboda haka suna yin haka suna zuwa gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai ya ce musu zai addu'a ga ubangijinsa. Da ya addu'a aka masa wahayi su je su yanka saniya.
Na'am.
Saniya kawai aka ce ku je ku yanka saniya.
Mhm.
To matsalar bai Yahudi da muka karanta a baya sosai, sai ya kawai da aka ce kawai suka gani me ya alakar mun kawai Allah ya gaya mana magana direct wane ne ya kashe, sai a ce mana wai a je a riko da wani sababi mu je mu riƙe waye mun je mu yanka saniya. Sai Allah ya ce a tattaki zuna huzuwa, yanzu umarnin annabin nawa kuke ɗauka abin izgili, shine abun wasa.
Gaskiya ne.
Annabin nawa ya gaya muku magana ku ringa riƙe ta huzuwa. Shi sa da Annabi Musa ya ji wannan sai ce a'udhu billahi, Allah ina neman tsari da kai, Allah Allah ka kare ni, ina neman kariya ka ya Allah, an akuna minal jahilina, in kasance ɗaya daga cikin irin wawayen mutanen nan. Aljahilu yana nufin wauta, ba kawai yana nufin adamul ma'arifa ba, su sun san Allah, wawaye ne kawai.
Na'am. Mm.
Yace ina neman tsari in kasance daga cikin wayannan jahilan. Shi sai Allah ya ce wa iz qala, a tuna yayin da Annabi Musa li qaumihi ya gaya wa jama'arsa ya ce ya qaumi inna Allah, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, ya amurkum, yana umartar ku, ya ce ku yi an tazubahu baƙaratan, ku yanka saniya.
Mm.
Ko ana faɗa kawai suka koma, me za a yi da wannan saniya? Wata iriyar saniya? Mu za a je a ciwo saniya? Muna da matsala a kai ko a gaya mana waye kashe a ringa saniya. Shine Allah ya ce atattakhizuna huzu'a. Qalu, he suka ce atattakhizuna huzu'a, wai mu yanzu an ɗauke mu abun wasa, izgili, muna gaya ma mas'ala a gaya mana waye, a ringa gaya mana kaza. A gaya mana waye ya kashe fa muke so, ba wai a ce mana mu je mu yanka saniya ba. Me ya alakan mu da mu je mu yanka saniya ba? Yahude kenan. Shine atattakhizuna, qalu, he suka ce atattakhizuna huzu'an, a riki maganar mu a ki ba mu ansa, ana ce mana wai mi kaza, a bar izgili. Suna ji, Annabi Musa yana ji sai ya ce a'udhu billahi, ina neman tsari. Can fa farko fa cewa kai inna Allaha, hakika Allah ya amurukum, sunansa aka fito da shi fa a fili, sunan Allah wanda yake ɗaukan dukkan kowace siffa. Malamai da yawa sun ce Allahu shine ismullahi al'azim. Dangane da idan kai amfani da sunan Allah baka ga biyan buƙatar ka ba, dangane da kai lalacewarka ne, ko haram ɗin da kake ci, ko munafurcin da kake, ko hasadar da kake, amma kana kiran Allah an ƙare.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Man sani, jiya muna gaban malamin muna karatu, ya ce lokacin da Annabi Nuhu aka ya gama haɗa jirgin ruwansa, shi kawai kistatar da zai wa jirginsa cewa aka yi bismillahi kawai, da sunan Allah kawai jirgin ruwan kawai ya tashi. To yanzu kuma bai ka sa fanka, an yi sa inji, an yi wayarin, an yi cike-cike, shi yana yin nashi kawai bismillahi. Allah ya ce mai kawai irkabu fiya bismillahi majraha wa mursaha, ka ce kawai ta tafi da inda za ta je da inda za ta tsaya, kawai ta tsaya da sunan Allah. Kuma haka aka yi, saboda ruwan duniya ne ma aka yi, shi yasa ake kiran shi da tufana, ruwan zagayen duniya. Saboda haka bismillah, Annabi Sulaimana ma da ya rubuta wasiƙa cewa yi innahu min Sulaimana wa innahu bismillah. Sunan Allah, malamai da yawa sun ce ismullahi azim yana cikin Allahu shine su. Saboda haka Allah ne fa yake umartar su. Annabi Musa yana jin sun yi wannan sai ce a'udhu billahi, a he dawo ga Allah. To shi annabi ne, kuma annabi ma dan kololuwa. An akuna, in kasance, minal jahilina, a cikin susaye wawaye, almustahzi'ina, masu yi wa Allah izgili. Saboda haka me zai nuna izgili da suke yi? Maganganun da za su biyo baya. Sai suka ce to shikenan, tunda an ce ma yayi Annabi Musa ya nuna ran shi ya ɓaci, to shikenan mun ji, tunda ranka ya ɓaci, yanzu kawai daga mun zo kawai ka gaya mana waye ya kashe, kawai shikenan ya ce mana mu je mu yanka saniya. Kuma daga yin magana sai ka ce kai a'udhu billahi an akuna mina jahilina. To mun ji. Qalu, ya suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. To mun ji, aje ka je ka. Qalu, suka ce ud'u lana, ka roƙan mana. Su ba za su roƙa ba. Ka gane Bayahude, duk lokacin da Bayahude zai magana, ya dace ko a yanzu duniya Bayahude zai magana, ya zama da za ka auna ta da mantiki da ilimi, za ka gane har jiya har yau haka yake.
Gaskiya ne.
Bai canza ba. Sai suka ce wai maganarsu da suka faɗa ne Allah yake gaya mana. Ƙalu, sai suka ce, ba ƙala Allah ko ƙala Musa ba. Sai suka ce wa Allah, ƙalu, suka ce ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka. Kaga su ba nasu ba ne ma, suna da ɗan kokonto. Yubayyin lana, ya gaya mana, ma hiya, wace ire, shekarunta nawa, ai shekara nawa za mu yanka. Ma hiya na farko, wa ai shekara nawa za mu yanka, ma sunnuha, me shekarunta. To tunda ya zama na ja suke da Allah, Allah kuma mahalicci ne, Allah shi ya san komai, shine al'alimu, masanin komai. Sai ƙala, sai Annabi Musa ya ce musu innahu, haƙiƙa lamarin Allah ya ce, innaha baqaratun, ita wata saniya ce, la faridun, ba ainihin guzuma bace, wala bikirun, ba kuma ƙararrama ba, ba guzuma bace wadda ta haihu ta haifa ta rakwakwabe, wala bikirun, ba ƴar ƙararrama bace wadda bata kai a amfani da ita ba. Sai Allah ya ce innaha baqaratun, haƙiƙa ita wata saniya ce. Aka ba su ita a nakira, ba za su iya gane ta ba. Wata saniya ce wadda Allah ne kaɗai ya santa, kuma za su kasa ɗin, sai sun ce sun kasa, da kansu za su ce sun kasa. A gaba za mu je. Suka ce innaha baqaratun, Annabi Musa ya ce musu saniya ce, la faridun, ba wai musunna ba ce wai wata ta shekaru ta daɗe ta haifa, ta haifi takwas ko bakwai ta ji jiki, wala bikirun, ba kuma ainihin ƙaramar shekaru wace wadda bata kai ba. Sai Allah ya ce awanun baina zalik, ita ba tsohuwa ba ce, ba kuma ya ce ƙarama ba.
Tana nan a tsaka tsakiya.
Na'am.
Sai Allah ya ce musu awanun baina zalik, wadda take nisfu baina zalik, tana baina baina. A Hausance muna cewa baina baina ko medium da Turanci ko middle. Saboda haka ita a middle take. Sai Allah ya ce awanun baina zalik, ita ce awanun baina zalik. Aka ce fafa aluma tumaru, ku je ku aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ku da ku je ku aikata.
Na'am.
Ku je ku aikata, ku je ku yi min zabiha, ku je ku yanka ta. Sai suka ce a, sai suka sake wata magana. Ƙalu, ya suka ce ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka. Mu fa ba mu gane maganar shekaru, kuma an gaya mana wannan magana. To ma launuha?
Subhanallah.
Me kalar fatatta? Ma launuha, me fatatta? Wancan an gaya musu, an san dama Allah ya san ba za su iya ba. Sun san su da suka je suka buga suka buga, sai suka dawo, to ai ba mu gane launinta ba. Sai suka sake irin waccan magana, sai suka ce ud'u, ka roƙan mana, lana a gare ka, ud'u lana, ka roƙan mana, rabbaka, Ubangijinka, ba wai rabbuna ba. Eh, rabbaka, Ubangijinka. Annabi Musa suna da kokonto a kansa, amma kuma matsalar ba mai gaya maganta musu yake, sun san shi. Sai ya ce musu ma launuha, me kalata? Ya gaya mana, yubayyin, ya mana bayanin ma launuha, me kalata. Sai Allah ya ce kala, sai Annabi Musa ya ce innahu yaqulu, haƙiƙa Allah madaukakin sauƙi yana cewa baqaratun, ita saniya ce, safra'u, ainihin safra'u faqi'ul launuha, wanda launin ta kala ɗaya ne. Ni a kala ba na gane kowane kala in ya wuce kala huɗu. Safra ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba, kawai ni ina iya gane to fatsi-fatsi, jama'an sani fatsi-fatsi ko to fatsi-fatsin, ita fatsi-fatsin ce shine safra. Fatsi-fatsin ne faqi'ul launuha, wanda mai tsananin faƙi-faƙi ita ce.
Wake-wake.
To duk da Hausance ni ban saboda ni a kawai kala huɗu na sani: baki, fari, shudi, kore kenan ko sai shi. To kala huɗu kawai na sani, sai blue. Ni kawai wannan nake gani. Daga an shiga wani kalar siminti, kalar kaza, duk bana gani, sai ce sai na gani. Saboda haka fatsi fatsin nan, to da aka ce faƙi launuha, wanda launin nata yayi tsananin faƙi-faƙin, shine malam ya fassara wancan shadidu sufrati, wanda ya tsananin fatsi-fatsin. Yace wanda idan ka kalle ita wannan saniyar, ta surru, za ta faranta wa annaziri da masu kallanta, za su ganta mai kyau ce saboda husni ha, saboda kyanta da ban mamakinta.
Kwarai kuwa.
Da aka yi wannan, suka je suka sake rasawa. Ƙalu, he suka sake cewa ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya gaya mana, mahiya, wai wace ce wannan, ya gaya mana ita dangane kuma da yanzu ba launi ba, ba kuma maganar shekaru ba, a'a, ita akwai wayansu alamomi da za a gane ta cewa tana yin aiki ko ba ta yi aiki ba, an ɗaura mata asirka ko ba ɗora mata asirka ba. Kaga wanda aka ɗora asirka za a fasa ko wannan hancinta ya zama na akwai wata alama, kuma wuyanta za a ga wani alama sun fara ji a jikinsu. Domin innal bakara, haƙiƙa ita saniyan nan da ake ta siffanta mana, ta sha baha alaina, tana rikice mana, duk inda muka je ba mu same ta ba. Duk mun yi iya ƙoƙarinmu, daga mun je muka ɗauki ƙa'idodin da aka gaya mana, muka kalli saniyar, sai muka da ƙa'idodin da wata ba irin ta ba ne. Amma yanzu fa mun ji jiki. Wa inna, haƙiƙa mu, insha Allahu, in Allah ya so, la muhtaduna, za mu shirye mu zama mutanen kirki, za mu yi aiki, za mu yi abin da aka faɗa. Eh, so da sun yi wayansu malaman ma suka yi shekara 40 ana wannan kes ɗin. Wayan suka ce a shekara 4 aka yi ana batarawa.
Kafin.
Kafin ma suna ta bincike su je su da ai mai kuɗi ne, ai mai kuɗi ne mutu ba talaka ba. Ka gane bambancin mana. Law matal faqir man alladhi yujadil, in talaka ya mutuwa zai ja ko ƙoƙari za a kai. An ce kuma mai kuɗi ne ba.
Gaskiya ne.
Yau mai kuɗi ne kuma na gaske. Yanzu misali, tunda dai mutuwan nan dole ce, in Dangote ba za ka ga dole an yi bincike, ai ba akalla yan tuntuwa wanda ma ba ya an faɗa ba.
Kwarai kuwa.
Duk inda za a je an je sai an bincika, kuma ba faɗa ta ba zai gaggauto mai da ita ba. Rashin faɗan ce Allah ya ƙara lafiya kuma ba zai sa in je in ƙara mai wani kwanaki ba. A gane. Saboda haka ya suka ce tunda dai ta ba talaka ba ne, dole a samu irin wannan. Saboda haka sai suka ce to yanzu wa inna, haƙiƙa mu, insha Allah, in Allah maɗaukakin sarki ya so, Lamuhtaduna, za mu shiryu mai abin da ake yi. Manzon Allah hadisi ya ce laulam yastasnu, ba dan sun ne sun yi togaciya sun ce hakika insha Allah da har abada Ba za su ganta ba, kuma matsalar ba za ta warware ba.
Na'am. Ba su ganta ba.
A hadisi manzon Allah ya ce ba dan sun ce insha Allah ba. To kaga anan duk abu na musulmi in dai yayi alkawari ya kudurce a zuciyarsa ya sa Allah, wallahi Allah zai taimake shi.
Insha Allah.
Shi sa wata sura farko Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Dama mun ce duk inda Allah ya kira ya ayyuhal ladzina amanu, amru ko nahyu ne yake biyo baya. Yana kira sai ya ce aufu bil uqudi, duk abin da aka yi alkawari da ku kuka kulla aka ce an shirya kaza kaza za a yi, to ai ƙoƙari a cika wannan abu.
Allahu akbar.
Saboda haka ba dan in kai ka sa insha Allah sai Allah ya baka nasara, sai ya ga taimakon Allah. In mai gyara ne irin kana taba ka ga yayi, in wani abu ne ya ga kayan naka he custom an riƙe, sai an yi kaza, ka ji an ce kai ka zo naka ya fita, baka san ma me Allah ya ma ba. Na wayansu a ce ana bincike an samu matsala, ko an zo da dab jikin na wani aka samu matsala, wannan matsalar ta sa dai ya fafarke na ku an bambanci ka.
Ƙwarai kuwa.
Saboda kai kuma mamaki kai insha Allah sai kawai Allah ya sa naka ne suka wuce, daga bayan matsalar ta zo. Saboda haka mu ɗauki insha Allah, kun ga su ma yana ta musu amfani.
Na'am.
Suna yin haka sai Allah ya gaya musu cewa a halitta ta ni na san komai. Ƙala, sai Allah ya ce, ya gaya Annabi Musa ya ce innahu, lamarin cewa ya kula Allah maɗaukakin sarki yana cewa innaha, haƙiƙa ita wannan saniya, baƙaratun, wata saniya ce, la zalulun, ba 'yar wahala ba.
Allahu akbar.
La zalulun, ba 'yar wahala ba, ba muzallila ba, wadda an yi tibis da ita, an koya mata aikin huda, an koya mata jan ruwa. Kuma la zalulun, ba 'yar wahala ba ce mai huda, wala tasqil harasa, ba ta shayar da dabbobi, ba ta shayar da shuka.
Na'am.
Alharsu gona ko abin da zan ba ita ba ta san ba 'yar aikin noma ba ce. Sai ma Allah ya sake cewa ku wannan saniya ita ku jita musallamatun lashi ya tafiya, garau take, ba ta da wani kala, lashi ya tafiya, ba wani launi na fari da ya ratsa ko wata kala da ya ratsa a jikinta. Dama mun ce safra'u ce, fatsi-fatsi ce, kuma faƙiwar launuha, mai tsananin fatsi-fatsin wanda kala ɗaya ce sak, kuma lashi ya tafiya musallamatun ai la aiba fiha, duk wani abu na matsala babu a jikin wannan saniyar. Musallamatun lashi ya tafiya, ba ta da wani abu na illa a jikinta. To bai hude ka kai tunanin dan an faɗi wannan da Allah ya faɗi wannan zai yi imani, shi ba ya da na sai ka ji wani abu. Ƙalu, he suka ce al'ana ji ita bil haq, wai yanzu kai gaskiya. In ba bai ba zai ga Allah wannan magana, yanzu ne kai gaskiya, yanzu ka zo da gaskiya. Al'ana yanzu ji ita bil haq, ka zo da gaskiya, yanzu kai gaskiya.
Na'am.
Bai hude, in kana jin maganar bai hude jiya da yau zaka ji har yanzu suna da'awar cewa su 'ya'yan Allah ne.
Ikon Allah.
Al'ana jita bil haq, sai suka ce qalu, sai suka ce al'ana jita bil haq, yanzu ka zo da ita. Tun da suka wuta ba kunna ba.
Ana sani ba.
To ai ya dace ce kariya.
Wallahi bil haqqi.
Gaskiya ma magana. Ni ma ya gashi na yadda ni yadda ladan ya zo aka yi al'ana jita bil haq, yanzu sai ka zo da gaskiya, kai furucin gaskiya, ka faɗi magana da za su yi kai. Fa zaba kuha, sai suka yanka ta.
Na'am.
Wa ma kadu ya fa'aluna, da sun kusa sakura saboda saniyar ta yi tsada, ta yi wahala, ta yi tsada. Za mu ji me yasa ta yi tsada, ai mun faɗi sababai guda biyar. Sai suka ce al'ana jita bil haq, yanzu ka zo da gaskiya. Ko a larabci mutum ya zo ma da al'ana jita bil haq, ko a cikin suratul Yusuf ma cewa kai al'ana hasasal haqu, a yanzu ne gaskiya ta bayyana. Eh, al'ana hasasal haqu, yanzu gaskiya ta fito fili ta bayyana. To sai suka ce alu jita bil haq, sai Allah ya ce fa zabuwa, su yanka ta. Wa ma kadu, ba su kusa yi fa'aluna su aikata ba, da kyar suka yi aikin, da kyar suka yadda za su yanka wannan saniya. So dama mun ce wannan sura ta wannan ta tattara abubuwa da yawa. Mun faɗi kamar yadda mai Ahkamul Qur'an ya yi bayani, ya kawo kissa, ya ce ta tattara abubuwa guda biyar. Na farko akwai maganar gado, maganar gado, saboda shi wanda aka kashe shi dukiya kenan. In kaji ana gado, dukiya. Shi ilimin gado A shine farkon ilimin musuluncin da fa zai fara ja baya. Hadisi ne na manzo Allah ce awwal ilimin rufi'a, shine farkon ilimi da za a ɗauki. Saboda haka a shari'ar Annabi Musa ya yi daidai da na shari'ar mu na yanzu, al'umma Annabi alaihi salatu wassalam, cewa idan ka kashe mutum wanda zaka gada, ba za ka ci gadonsa ba. Idan ka kashe wanda za ka gada, ba za ka ci gadonsa ba, don akwai guda bakwai waɗanda ba sa cin gado. A ciki akwai wanda ya yi kisa, akwai ɗan zina, akwai wanda ba a tabbatar waye ya mutu ba, an yi azjan uba da ɗa sun mutu, an rasa, ba a gane ba, duk an same su a mace. To ba za a iya hukuncin a ba wannan ɗan gado ba, ba za a iya hukuncin a ba wannan uban gado ba. Duk za a haƙura da wannan, kawai sun mutu, za a cire su. Akwai riƙon bauta, akwai kufuru, akwai kafirci. Kafiri musulmi ba zai gaji kafiri, ba zai gaji musulmi ba. Saboda haka gado sai musulmi ne da musulmi yake gado a musulunci. Saboda haka akwai abubuwan ka je a fiƙihu za ka ji. Saboda haka shi mutumin mai kuɗi ne, kuma Allah ya sa mai kuɗi ne. Saboda haka musibar tasu ta jiya ita ce ta nan. In ba Allah ya taimake ka ba ka tara dukiya, ɗan kama so yake ka mutu.
Gaskiya ne.
So da yawa wanda ya kai shekara 90 zuwa 100 yanzu, in yana da kuɗi, wallahi yayin so suke mutu wallahi. To ƙwara irin wannan kissa idan ka ji, ka fitar da zakka, kai taimako. Manzon Allah bai hana ka bar dukiya ba. Mun san sahabin da ya je yake so ya duka ya kyautar da dukiyarsa, duka yake so ya dukiya. Manzon Allah ya ce a'a, ba zai yi ba, ba zai yi a ce duka za ka bar musu. Ai ka bar 'ya'yanka su zauna a cikin wadata ya fi ka bar su je suna ta kafafun nasu suna roƙa. Sai ci to manzo Allah a ba da rabi. Sai manzo Allah ya ce rabi yayi yawa. Ya sake zuwa ya ce zai ba da 1 over 3. Sai manzo Allah ya ce wa sulusul kasir. 1 over 3 ma yayi da yawa. To malaman fiqh na musulunci babu saɓani, in mai wadata ya rasu, farkon abin da musulunci yake nema a wasici, bashi kai. In ana bin sa bashi, a biya da dukiyarsa. Idan aka biya bashi, in ya ce ai kaza da dukiyarsa, matakar kazan bai wuce 1 over 3 na dukiyarsa ba, a yi. A ɗauki 1 over 3.
1/3 kenan.
Eh. 1 over 3.
1/2 ne ba biyu ba, zai yi ba kenan.
Ba zai yi ba. Duk malaman musulunci sun yadda babu ja 1 over 3 na wannan hadisin. Shi ma annabi ya ce wa sulusul kafir. Saboda haka ba wani ƙofa da wani malami zai ce sama da haka, ƙasa da haka ma ake so.
Ko alƙali.
Eh, ba duk an tafi ba ja. Eh, 1 over 3. Ka mutu kana da miliyan 30, ka ce sai an yi aikin miliyan 15. Idan alƙalin musulunci ya zo, ba ruwan shi da wancan. Kun yadda da wasicin da mahaifinku ya yi? Eh, mun yadda. A Najeriya ma fa, tunda ba ƙasar musulunci ba ne ma, sai an tambaye su. Sai an tambaye su.
To kamar in mutum yana da gida uku, gida biyu, ba zai iya kyautar da ɗaya ba kenan, sai dai in ya kai uku sai ya ba da ɗaya.
Yawwa, sai ya yi, ko kuma sai dai a musu uku kuɗin biyun duka kuɗi, sai a cire kuɗin 1 over 3 din wannan. Sannan ka gane, a Najeriya ba za ma a yadda da waccan maganar ba, sai an ce sun yadda, domin hukuncin musulunci, ka gane, musta'anaf ne, ana iya ɗaga shi, marfu ne, za a iya ɗaga shi a constitution. Sai abu saboda haka sai an yi magana da su sun yadda magadan. Idan suka ce sun yadda, shine za a iya, in sun yadda sai a rubuta a sulhu. Shi sa rabon gado a musulunci ba a yi sai alkali. Idan ba alkali ba, malami zai yi, sai ya ɗauki takarda ya rubuta: ni malam wane na yi sulhun magadan wane a bisa yardarsu da amincewarsu a gaban shaidu kamar haka. Idan akwai wani abu da wanda bai ba, shari'a ta duba ta gyara ta tabbatar. Wannan he kai headline ɗin nan. Idan ko ba haka ba, kai wannan rabon gado ɗaya ya je gaban kotu, ana gidanka, sai ya ce to waye ce kai rabon gado? Ba za a je a kai daidai ko ba kai daidai ba. A'a, waye ce kai rabon gadon? So da haka shi sa a musulunci akwai duk malanta mutum ko profesa ne kuma za a iya daure shi, ba wanda yake ja a wannan. So da akwai wanda alƙalan musulunci ne, su ne za su yi wannan. Amma alƙalin ko ɗan giya ne idan ya kuma shi kenan.
Gaskiya.
Ko ɗan giya ne ƙarewar lalacewa. Dama alƙalin musulunci sai an yi maslaha, amma abu ne mai wahalar sha'ani gado, mai wahalar sha'ani, kuma muna da jahilci da yawa a kan shi.
Eh wallahi.
Idan Allah ya yi ka kai ne babba a cikin 'yan gidanku, mahaifinku ya rasu, aka yi saraka uku, wajibi ne ka tara dukkan wannan 'yan uwan duka a matsayinka na babba, babban gida wanda yake shine babban ɗa. To ni ne babban ɗa, na sani saura sai ƙarfe 4. Saboda haka ni ne babban ɗa, saboda haka babanmu ya bar kaza, ya bar kaza, ya bar kaza. Duk su saura, muna da mata biyu ko uku, su ji su rubuta, kowace ta rubuta ko ɗanta, ko ka gayyato duk ai taro kama ma cikin masallacin nan. Kowace mace in mata biyu ne da ko uku, kowace mace ta turo wanda yake ya isa a gidansu. Babanmu ya bar kaza, ya bar kaza, yana da kashi ɗin kuɗi miliyan kaza, yana da kadara kaza kaza kaza. Saboda shine adadin abin da babanmu ya bari. Su san komai, kada a wuce kwana 3.
Na'am. Na'am.
Kada a wuce kwana 3 a san komai. Babanmu yana da kuɗi kaza a akawun. Jan lokaci ba da damar sata ne. Sai shari'a ba ta so.
Gaskiya ne.
Kwana 3 ya kira ku ya muku bayani, ga kaza ga kaza ga kaza da aka yi. To daga nan sai a fara ciyar da gidan ma malaman fiƙu sun kai kawo. A gurin irin su Malam Ibrahim Khalil ai ta yi haɗi zuwa sati ɗaya. A gurin irin Sheikh Malam Umar Sani Fagge tukunyar da akwai ƙaulani ta girki.
Yes.
Wayansu malamai sun ce a dai ai kuɗi a biya, ta shiga cikin gado. Wayansu suka ce a tunda ya cire ya yadda dama zai ciyar da gidansa ne a ci. Saboda haka duk abin da za a yi wa mamaci hidima da shi bayan ya mutu ba da dukiyarsa ba, ta magada ce, ta masu bashi ce, ta wanda aka yi wa wasici.
Mm.
Saboda haka idan aka yi sai a zo a zauna.
Na'am.
Saboda haka idan kuma mai kuɗi ne aka bincika ɗansa ya kashe shi, ko da ɗansa aka haɗa baki aka kashe shi, ko da matarsa, ba za a ba su gado ba. Duk wanda da shi aka kashe mai gado ba za a ba shi ba.
Na'am.
Sannan idan aka yi sai aka ce duk sun yadda, sai ɗaya ce bai yadda ba da cewa za a yi wasicin babansu a gida uku kamar yadda wannan malamin ya faɗa, a gida uku a ɗauki ɗaya a bare na ga ba za a salwanta a yi masallaci da ɗaya, shikenan sai a kalli maganar yaron, zaman lafiya ake nema, a ce to ku ya haƙuri, in ku har da gaske san uban kuke yi, za a raba ku har haɗa ku yi uban shi a haɗa a cire masa haƙƙinsa.
Gaskiya ne.
Ka gani daidai ne fa, shari'a ce ta sai a yi, amma dan maslaha shi ɗaya da ya botsare shi kenan. Idan kuma ya mutu ya bar wani a ciki, za a lissafa komai a jira a haife.
Allahu akbar.
Hukuncin mace daban, hukuncin namiji daban, domin lizzakari misal hazil unsayin ba za ba a shari'a da probability, kuma an raba kawai za a zo a duba a gani me wannan ya bari. Ya mutu ya bar miliyan 100, yana da mahaifi, yana da mahaifiya, mahaifi da mahaifiya yana neman kowane yana neman 1 over 6.
Mm.
Mace ɗaya ko mace huɗu tana neman 1 over 8. In an kasa dukiyar takwas tana da ɗaya.
Mm.
Saboda haka sauran yara asibai ne suna jiran sauran su zo su kwashi. Shine farkon ilimin da za a fara ɗaukewa. Gata za ka yi wa mahaifinka idan ya rasu ko ɗan uwanka, diyan da za a yi inda bashi a biya bashi. Akan bashi kaɗai annabi baya sallah, baya sallatar sahabi, sai ce ku je ku sallaci ɗan uwanku sai an biya.
Gaskiya ne.
Saboda haka bashi matsala ne, gashi kuma ya zame wa ɗan Najeriya hanjin ciki, sai dai Allah ya kiyaye.
Allahu akbar. Eh wallahi.
Amma za mu taku akan shi, za mu taku akan shi.
Gaskiya.
Na
Ana tabka kuskure a karamakallahu da yawa yanzu. In mamaci ya mutu ba ma a tambaya wai ana bin sa bashi ne.
Gaskiya.
to farko abin da Allah ya ce yusi biha audainin, malamai suka ce ba an gabatar da yusi biha ne ba, audainin din ne ma a gaba ana bin shi bashi. Wancan wasicin ɗaya ce ba zai ba shi kenan. An yi da yawa su ce babansu ya ce masallacin ce a sayar da masallacin a bani, ba matsala za a sayar a bashi, amma bashi wajibi ne a biya. Amma ana samun suka ce su ba su yadda ba, ka gane, su ba su yadda ba da su kai harka ba, tunda yan
Na'am.
Inda bashi.
zamani kai da su ne ku je can ku ƙara. Saboda haka za a je kotu ne, kotu ce za ta yi wannan aikin. In kotu ta ga dama ta baka haƙƙinka, in kotu ta ga dama ta hana ka.
Na'am.
Amma shine farkon abin da za a fara biya.
Na'am.
Saboda haka to shi ta wannan ayat ta zo da maganar hukuncin gado, shine farkon ilimin da za a ɗauki, shine kuma ilimin da ba ma ba da hankali a kai. Kuma wajibi ne shi akan ilimin gado, ilmul hal, ka san haƙƙinka, ba za ka zalunci wani ba, yanda shi ma kuma ba za ka bari a zalunce ka ba.
Gaskiya ne.
Za ka tsaya matsayin hadisin nan la darra wala dirara, babu cuta babu cutarwa. Domin ilimi ne mai tsawon yawa kuma yana da wahalar ganewa.
Sai an bi sosai za a gane. Saboda akwai wanda kamar irin wannan, ka zo garin da baka san kowa ba, baka da kowa, kuma kai mai kuɗi ne, in ka mutu ya za a yi? Daga haka ake fara ɗaukar ilimin gano, dan kama masu ne aka yi ta koya mun na ki ganewa, har da na gama sakandare na gano yadda ake goyarwa, ba haka ya dace a koya mun ba. Daga ɗaya za a ce mun ka tara da biyu biyu, in ka tara da uku, amma ya ringa S plus S, ta ya zan gane? Ni dan Arabiya na ringa shan wahala. To ni in zan koya wa mutum rabon gado, daga ɗaya nake fara, wanda baya da kowa. Wa in kana rajulun yurasu kalalata, mutumin da bai da kowa, bai da alaka da kowa, yana ya zo kama Najeriya, bai da wani dan uwa, ya mutu, in musulmi ne za a ɗauki dukiyar a kai baitul mali. To yanzu Najeriya ba ƙasa ba ce wadda take ƙasar musulmai, amma garin musulmai ne, sai a ce a kai Hizba.
Na'am.
Hizba za ta ga masallaci, za ta gyaggyara, me take buƙata, kaza za ta yi, kaza za ta yi. Gwamnatin Kano ita ce a yi haka.
Na'am.
Ɗaya kenan. Idan ya mutu ya bar ya ɗaya ta mace, ya ɗaya tal ta mace, wannan ya ta mace rabin dukiyar za a bata, sai a kai wa baitul mali rabin. Idan ya mutu ya bar ɗa ɗaya, ɗa ɗayan ya cinye dukiyar To a haka a haka za ka ringa ganewa.
duka.
In ba an fara mashi yadda ɗaya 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 ba, wahala sai ka ringa ɗora yana rushewa.
Gaskiya.
Kuma yana da ma'aunai. Yanzu misali, mutum ne ya mutu ya bar mata da 'ya'ya, ko ya bar mata da 'ya'ya, mata da 'ya'ya da kakanniya, za ka masa? Mutum ya mutu, dama akwai abin da ake cewa kadiya, ita mas'alar kenan a gado. Shine sai a ce to me mas'alar? Mutum ne ya mutu, ya ka ce to ya bar mata ɗaya, ya bar 'ya'ya biyu, ya bar kakanni biyu. To wannan gadon sai ka kasa shi 24.
Na'am.
Uwa da uba a nan sun yi daidai. Ba fa an ce kawai lizzakari misali hazil unsayin kaza ta ko ina mace matsayi ta yake. Kaga a can mun ce idan an mutu an bata ita kadai za ta ci rabi.
Na'am.
Akwai masu cin rabi rabi rabi. Za ka ji idan kana da mata ta mutu tana da biliyan 100, miliyan 100, miliyan 50 za a baka, za ka ci rabi. Saboda haka idan wannan iyaye guda biyu suna neman 1 over 6, wali abu wahidi kulli wahidin minhum wasudus. Uwa tana nema 1 over 6, uba yana nema 1 over 6. Nawa ne 1 over 6 ɗin 24? Za su ɗauki wajen hurhuɗu ne ina tunanin ko. To saboda haka nawa ne 1 over 8 ɗin 24? Za a ba mata uku. Za in kama yana da miliyan 50, to miliyan 50 za a buga ta so 24. So 24 ya ka cire guda huɗu ka ba uba, guda huɗu ka ba uwa. Hurhudu so uku, hurhudu so uku 12 ko? Hurhudu so uku so shida, hurhudu so zai baka kaza. 1 over 6 sai a cire huɗu sai a ba uwa, a cire uba a bashi. Mata a cire 1 over 8, sai ka cire ita uku ka bata. Saura nawa? Ƴaƴa sai ka raba musu lizzakari misal hazil unsayin. Na muku wannan kadiya ne dan a gane. To kuma yana molin yana canzawa, yana kaiwa har 30 kaza, har yana kaiwa ya aulu ƙari. So haka matsala ce mai wahala, sai an je gurin alƙalai. To shi wannan saboda yana da dukiya haka haka dan ya ci gadon sai. To in ka kashe mutum ba za ka ci gadon sa.
Na'am.
Saboda haka da aka zo aka yanka wannan saniya, ana dukan shi da wani ɓangaren saniya, sai ya ce wane ne ya kashe ni?
Inna lillahi.
Kuma sai ya koma ya kwanta. Wani ka ce a'a, da ya ce wane ne ya kashe ni, ya faɗi wanda ya kashe shi, ɗan uwana ne ya kashe ni dan ya ci gado na. Sai Annabi Musa ya sake mai addu'a sai ya mutu. Aka ce ɗaya kenan. Aka ce shi wannan wanda aka yi magana saniya ɗin, to kamar a cikin Suratul Kahfi ne, Allah ya turo Annabi Kidir, domin wayansu malamai sun ce annabi ne, wayansu sun ce ba annabi ba. To ni da in ce ba annabi ba ne, na je annabi ne, na rage mai kima, ƙwaran ƙara mai kima ko ba annabi ba, in ce annabi ne, tunda malamai sun rabu. Kun gane matsala? Ni na yadda, ni na daga cikin wanda na yadda annabi ne, domin ya koyar da Annabi ma Musa da annabin da kuma Annabi Musa mursali, cewa hal attabi'uka alama ala an tu'allimani mimma ulimta rushda. Dan Allah zaka dan taimaka yalla bai dan bika ka dan sanar da ni daga shiryar da ubangijin ka yi ma. Tun daga nan take nuna annabi ne kuma mursali ne, ba Annabi Musa aka tura shi gurin wani, amma da shi din da wannan din duka guda biyun aka tura suka je suka tari wani bango.
Gaskiya.
A normal a engineering ba za ka tashi gini ba yana bushe, amma tun da aikin kun fa kunin Ubangiji ne, aka ce a je wannan duk bangon a miƙar da shi. Saboda me? Wanda yake da dukiyar mutumin kirki ne, mutumin kirkin ba shi ba ma, ƴaƴansa ma ana so su ci dukiyarsa ba ta lalace ba, domin Allah cewa wa kana abuhu ma saliha, babansu ya kasance nagari ne. Shi kanshi wannan mai saniyar, kamar yadda shi sawu ya kawo, yaro ne mai biyayya, mutum ne mutumin kirki.
Ya ga tabba zai mutu ba shi da komai ya saniyar nan. Saniyar kanta zuwa ya je ya ce Allah na baka ajiyar saniya ta. Allah ya ba ajiyarsa, ya ce ga saniya ta. Sai na ya gaya matarsa ya ce to saniyar nan tawa in ɗana ya girma ki ce ya je ya ɗauke ta, za ta mai amfani. Shi sa Allah duk yanda ya siffanta saniya za ka ji ba wahala a jikinta.
Tabbas.
Allah ne yake kiwonta, shi ya santa ita kaɗai a jeji. Saboda haka shi yaron na gani to da wannan za mu rufe minti 2 tunda mun yi, sai mu bar sauran ma sake maimaita a jiya gobe. Saboda haka ita wannan saniyar, shi yaron itace yake ciyar da uwarsa. Itace, a itacen ma kasa uku yake, ɗaya ya ci shi nashi, ɗaya ya ciyar da mahaifiyarsa, ɗaya ya saraka. Saboda an ba ɗan kirki ne kuma an ba shi tarbiyya na gari, ga ubansa mutumin kirki. Saboda haka ana wannan magana Allah ya ce ina da ajiyar wannan, hatta ita yanda zai zo ya sai da saniyar wahayi aka yi wa yaron, aka gaya masa wahayi aka yi. To da maman ta ce je ka sai da saniyar nan a naira 30, da ya je 30,000, da ya je ya ka ce an saya 40, sai ya ce ba zan sallama ba, sai na yi shawara, sai na gaya mama na, ni ce mun tayin sai da ita 30, ba zan iya karawa ba. Da ya dawo sai ya sake koma aka ce to shikenan ka je ka sai da ita 40 din, 30 din da 40 din da aka ce 30 aka ce an taya 40, ya ce to da ya dawo ya aka ce an saya 60, sai ce a ba zan koma ba. Sai ce ai ni yanzu ne zan saya. Ya ce ai na gaya mata. Ya ce sai dai a fasa, sai dai a fasa din. Sai ya tafi. Da ya gaya mata ce ka sayar. Ana haka da yana ita ma mutum ne kirki, ya ce ai mala'ika ne yake kaza. To yana komawa na hukun sai ce to wannan sani ta ku aje ta, akwai kes ɗin da annabin Allah ne zai zo zai mata kuɗi, sai an cika fatar ta da zinari shine kimarta, saboda Allah aka bawa. Wancan ma wanda Allah ya wace wa kana abuhu ma saliha, to wannan ma zai shi sa ko mu al'umma annabi alaihi salatu wassalamu Allah ya gaya mana a Qur'ani ya ce inna waliyallahu allazi, haƙiƙa Allah majibuntun lamari shine nazzalar kitaba, shine wanda ya saukar da alqur'ani, wa huwa shi Allah nan dai ya tawallaya salihina, yake jibuntar lamarin mutanen kirki na baya. Mu ake gaya wannan har yanzu kuma Allah bai daina ba.
Gaskiya ne.
Wani babban malami da wannan zan rufe yana faɗa ya ce Umar bin Abdulaziz, jikan Sayyidina Umar kenan.
Na.
Zube zai mutu ana cewa yana da kuɗi sosai, ɗan kasuwa ne, ana ɗora ka halifan musulmi sai ɗauki dukiyar da ya sa a baitul mali, da kira ake ciyar da gidansa. Sai aka ce ai to ya halifa gashi za ka mutu ga yaranka a wahalce, ya za a ce ba za a ba su dukiya a yi wani abu ba, ya dace amma ƙarin salari su ci su koshi. Sai ce a tattara mai duka yaran, sai ce a kunna wuta, aka rura wuta ta ruru, ya ce su faɗa za su tsaya a rayuwar da suke Allah ya ɗauki lamarinsu ko a sa fara sa musu shi wuta tun yanzu, a yanzu a sa shi a wuta. Suka ce a baba ya za a kashe ka da ranka? Ya ce to daidai da abin da ake so na muku, da daidai da a kashe ni da raina. Wallahi wani malami ya ce be mutu ba sai da ya ga ɗaya daga cikin zuri'ar wannan yana iya kyautar biliyan 100. Ba fa miliyan ba, biliyan 100. Ya ce ya ga wanda a familinsa kama ka ce Dangote ne, ɗaya a cikin wannan familin wanda an buta an bar musu dukiya irin ta Dangote, yana ya takaffa yana zuwa yana roƙon mutane a taimaka masa. So da kuwa dukiya wacce take barin baya aikin alheri ne. So da haka shi sa ake gaya mana. So da mun ce wannan shi da dunkurgum ɗin ma'anar suratul baqara. So za mu takaita akan matsalolin biyar, ko gobe mun zo maimaita za mu yi warware matsala sai mu dora a gaba. Bi muka faɗa. Assalamu alaikum.